أكبر، الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, alhamdulillah, kullum su malamai abin da suke gaya mana, mu yi ƙoƙarin tanadin lokacin numfashi na ƙarshe. Ko wayar hannu ka ɗaga kake bugawa, kana jin haushi a ce maka 1 minute, wato akwai alama cewa kuɗin da ka sa a cikin wayan nan ya zo ƙarshe. Muna tunanin lokacin da numfashinmu na ƙarshe idan ya zo, da me za mu cika? Kullum malamai abin da suke gaya mana, sharholiya ta duniya, ɗan sanda, soja, kwastan, immigration, wane ne, ya ɗauka ki ya sa yana ƙoƙarin ya dinga samun ƙarin mukamai a nan. Hakimi idan ɗan sarki ne, ƙoƙari yake wata rana a yi masa kakaki da algaita, shi ne sarki. Babban ɗan kasuwa so yake idan ya je ya juya kaya a kasuwa ya siyar, ya je kawo wani. Wanda ya je ɗaukar karatu ƙoƙari yake ya hadda da makamantan waɗannan duka. To, malamai suna gaya mana mu yi hattara, mu yi hattara kada ruɗin duniya ya ruɗe mu, sharrin shaiɗan da zuciya, mu yi hattara. Annabi Yusuf sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratin bisu illa ma rahima rabbi. Annabi Yusuf kenan alaihi salatu wasalam. Kai yaya za a yi yanzu ka ce kai ka kuɓutar da kanka, kai na kirki ne? Kana tsammanin ba za a bincike ka ba? Ina hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ma yake cewa ana haɗa halittar ɗan Annabi Adam yana cikin mahaifiyarsa da gwammani, ya zama jini, ya zama kaza, ya zama kaza, a hura masa rai, a rubuta arzikinsa, ajalinsa, ko shi ɗan wuta ne ko shi ɗan aljanna ne. Da ni da nake faɗa yanzu, da kai da kake sauraro, a ina kake? Kai da gabanka ya faɗi kana tunani, da kai da kake girman kai kana jin kai ka isa, ko a mulki ko a dukiya ko a sarauta ko a malanta, ka kusan inda za ka, kuma ka san ƙarshen numfashinka in ya zo fita da me za ka cika, baka sani ba. ‘Yan uwa, mu hattara, mu ƙara yin hattara, mu daina ɗagawa da jiji da kai da girman kai da fankama da an isa da an iya karatu da an iya mulki da akwai dukiya a hannu da samartaka da ƙasaita. Wallahi mu hattara. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa da yawa ɗayanku yana aikin 'yan aljanna, bai rabuwa da masallaci, karatu, umara ko aikin hajji, sadaka ko wani abu, amma a masalis ɗan wuta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani kuma da yawa yana aiki na mutanen banza, ba shi da hankali, hankalinsa ma baya jikinsa, duk abin da ya ga dama na sabawa Allah zai yi.
Amma abin mamaki, ashe a master list ƙarshensa ɗan aljanna ne. Dare ɗaya zai daidaita tsakaninsa da Ubangiji, ya yi aiki na gari, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai shi gidan aljanna. Wancan yana na 'yan aljanna, ashe ɗan wuta ne. Wannan yana na 'yan wuta, ashe ɗan aljanna. Saboda ka ba mu da wani kalma tsakaninmu da 'yan uwanmu illa kalma ta alkhairi. Wani abu mummuna ɗan uwanka yake yi, ba ina nufin ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya ba ko jini, a'a, ɗan uwanka masallaci. To ba ma masallacin ba, ɗan uwanka ne wanda ba musulmi ba ne, baka san da abin da zai cika ba. Nawa aka yi a gaban Annabi, nawa ne suka yaƙi manzon Allah, aka yi rigima da su a musulunci, suka dawo Allah ya shirye su, yau su in an kira sunan wani sai mu ce radiyallahu anhu. Ko ka karɓo hadisi ma daga gare shi bayan da da shi aka yi artabu, amma yau ana ce masa radiyallahu anhu. Saboda haka yan uwa musulmi, mu daina fankama da jiji da kai da isa. Ko Alƙur'ani Allah ya baka, yi taka tsantsan. Masanin karatu ne, ka yi taka tsantsan. Mai yawan alkhairi ne, ka yi taka tsantsan. Sharri ma kake yi, ka yi hattara, kar ka cika da sharrin. ‘Yan uwa musulmi, hadisin Aba Huraira ya ishe mu, wanda Annabi ya ce mutane guda uku ana yi musu azaba a ƙona su ranar alƙiyama. A fili aikinsu mai kyau, a ɓoye ba shi da kyau. Za a zo da tajiri mai yawan baiwa, yana bayarwa dama da hagun, gaba da baya. Mai dukiya ne. Allah ya ce masa, cikin abin da na baka mai kai da shi? Ce, Ubangiji, na ciyar tsakiyar dare da gefen rana. Don wa kake? Ce, Ubangiji, don kai nake. Allah ce, ƙarya kake yi. Kana yin alkhairi ne don a ce babu kamar ka a garin ko a unguwar. Sun gaya ma, ku tafi da shi wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan a zo da wanda ya mutu a gurin faman yaƙi, fagen fama. Allah ya nuna ma ƙarfin da na baka, mai kai da shi har ka mutu? Ce, na shiga yaƙi don kai, na kashe ɗaya, biyu, na yi kaza, na yi jarumta. Don wa kake? Ce, Allah, don Allah. Ce, ƙarya kake, ba don ni kake yi ba. Kana nuna jarumtaka ne don a ce kai jarumi ne. To an faɗa, tafi uwarka hawiya jahannama, la zulmal yawma. Sannan a zo da mai karatu, ya iya karatun ra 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 ra. In tahajjudi ne ya iya, baya bata ma a masallacinsa, har cewa ake, ai wannan baya bata, in ya kama karatu ai baya bata, ai karatu sai malam wani, ai kaza sai wani. Ana ziga ka, kai kuma kana jiji da kai. In an kawo labarin wani mai kamar ka ce, yaushe ma yi karatu, yaushe ya kaza, kana jiji da kai. Allah ce, abin da na baka ya ka tafi da shi? Ubangiji, ai na yi karatu, na yi karatun Ƙur'ani, na yi kaza da kaza da kaza duka. Allah ce, ƙarya kake, ba don ni kake karatun ba, kana yi ne don a kirawo ka mai karatu, makaranci, kuma an faɗa. Ku tafi da shi wutar jahannama, la zulma yawma. Yan uwa musulmi, mu yi hattara da aiki na riya, yin abu ba don Allah ba. Annabi ya kirawo yin abu ba don Allah ba, don a gani, wani shirku. Ba wai ka bauta wani, a'a, ai ƙin yin abu don Allah sai don a gani a faɗa, shi ma fita ne daga da'irar musulunci. ‘Yan uwa musulmi, mai hattara. Mutuna numfashin ƙarshe, ranar fitar numfashin ƙarshe.
Kuna kallo yadda bayin Allah suke tafiya lahira, malamai, manyan 'yan kasuwa, sarakuna, manyan 'yan siyasa, sojoji, 'yan sanda, shugabannin ƙasashen duniya. Kuna jin yadda suke tafiya lahira, 'yan uwa musulmi. Har ta hissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikizan? Ka taɓa wucewa ta makabarta ka ji motsi ko murya? ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa a farkon maganata, malamai suna ta ƙoƙari mu zama mutanen kirki. A hudubobin sallar Juma'a suna gaya mana mi kirki, a zauren karantarwa mi kirki, a karatu na zaure ko na buzu ko kuma karatu na banci, nuna mana suke mu zama mutane na gari. Amma hankalinmu ya yi wani guri, duniya tana ɗauka ka, kana jin kai kana da ƙuruciya, kana da samartaka, kana jin nishaɗi, in kai kira za a amsa. Ka tuna ranar da ka je ka binne wani, aka yi mutuwa, ko aboki ko maƙoci ko ɗan uwa, ka je makabartar aka raka shi da kai, ka lura da abin da aka yi mar? Ka lura da inda aka sa shi? Haya za ka nema a baka ɗaki ka ce ya yi ƙanƙanta. Gida za ka gina, a gina maka ɗaki ka ce kai ai sai dai a biyun wannan. To ka tuna wannan gidan na ƙarshe wanda za a je a sa ka a ciki, ba dama ka yi miƙa haka, miƙa haka, ba dama. Ka tashi ka zauna ka yi exercise, ka motsa jiki, babu dama. Ka kai ka gani da idonka. Ka ga rigunansa na alfarma, na sarauta ko na malanta ko na dukiya ko na mulki, yau babu su. Kafin ku koma gida, tun ɗazu kayansa duk ya zama na magada. Kan ku koma gida matansa sun koma masu takaba. Kafin ku koma gida ‘ya'yansa ƙanana sun zama marayu. Hatta lemo ko ruwa da yake cikin firji nasa ba a yadda wani ya ɗauka ya sha ba sai da izinin magada. Amma jiya da daddare duk abin da yake gidan kayansa ne, komai kayansa ne. Amma darduma sallarsa da yake yi ta koma ta magada. Ɗan uwa musulmi, mu hattara da zuwan irin wannan rana. Mu bar cin mutuncin junanmu, mu bar wulaƙanta ‘yan uwanmu. Mu yi hattara da irin wannan rayuwa, mu yi hattara da cin mutuncin ‘yan uwa. Ana dariya, ana maka dariya na ce ai shi mutumin ajiye kashi mutuncin wa a shafa. Allahu akbar. Ranar da za a kai ka a baro ka, wallahi wannan da yake maka dariya ba zai bi ka ba. Kai ta ɗanka da ka haifa a ciki ko ‘yarka, duk ihun kukan da suke yi, ba wanda za a bar shi a makabarta ya tsaya ya gadin kabarinka zuwa da safe, inda za ka gane cewa mai hattara. Amma a nan yanzu kana da mai gadi da bindiga, kana da mai gadi da gora, kana da mai gadi da bulala. Ka yi bacci idansa biyu, da za ka fito ya yi bacci ya yi laifi? Don mai kai ka yi bacci shi ma yi bacci, saboda mai yana maka gadi. To in ka mutu kana tsammanin jikanka abokin wasanka zai je makabartar ya zauna a kan kabarinka zuwa da safe? Ina, mutuwa nawa aka yi a gabanka? Mutane kamar sa cinye makara ta malami ko ta ɗan siyasa ko ta saraki ko ta wani babban mutum. Awa ɗaya, biyu, uku ba je makabarta ba saboda cincirin dan jama'a. Duk an tattake makabarta, kabarburan mutane saboda shi.
Bayan awa 2 in an binne shi, komo gurin, ba kowa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kowa ya yi ta kansa, kowa ya tafi sa gida. Kuma a rannan wani zai ƙoshi da abinci, rabon da ya ci abinci an daɗe. Ya ci ya ƙoshi, rannan zai ci ya ƙoshi. Saboda ka faɗi. ‘Yan uwa musulmi, mu yi tunanin mai rusa jin daɗi ita ce mutuwa. Muna karanta tarihi ko muna zuwa gurin malamai, irin rashin lafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, wanda har ta kai cikin masallacinsa, ga ɗakinsa ga masallaci, amma bai iya tashi saboda rashin lafiya, tsananin zazzaɓi ya ishe shi. Su Sayyidina Ali ne su wani ne suke kamo shi haka, su riƙe shi ya zo yi sallah da mutane. Ya taɓa yin sallah ma a zaune, Sayyidina Abubakar yana sallah. Ku duba da ciwon ya tsanani ya yayi, neman izini ya yi gurin matansa, su mar izini ya yi jinya a ɗakin Asai da Aisha radiyallahu ta'ala. Tana riƙe da shi, zafin ciwo ya ishe shi, yana ban kwana da duniya. Shi kenan balle kai. Annabi yana ban kwana da duniya. Ya ga asuwaki, ina kallon asuwakin a sai da Ashar ce, "Kana son asuwakin ne?" Ya ɗaga hannun idansa, ciwon ya tsanani, sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna mata yana so. Ta sa a bakinta, ta tauna, ta murza, ta tauna, ta tauna, ya yi laushi. Ta sa wa Annabi a baki, tana goge masa haƙoransa. Yana cikin alfaharin da ta yi, take cewa, "Manzo Allah bai bar duniya ba sai da yawun baki na ya haɗu da yawun bakinsa." To asuwakin da ta tattauna ta juya da laushi da santsin yawun bakinta ya shiga cikin bakin manzon Allah. Kuma yana rungume, ina rungume da ita. Ina ila rafiqil a'la. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mana yanzu kai ba za ka yi buri ba, kai kyawawan ayyukan da in ka zo mutuwa za a ce, "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbika radiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli." Ba ka neman wannan ranar? To duk ka ɓata rayuwarka gaba ɗaya a sharholiya. In mata ne, wata rana tsiraicin da kake gadara da shi ma, ina ko motsi ba zai ba. In maza za ki nema, tsiraicin da kike gadara da shi ba ma mai so. Gara ƙosai ma da ya kwana kwantai. Sai menene? In mulki ne kana kallo sai ya zama ido. In motoci ne da kamfaninka menene, sai dai a kwantar da kai a tayar. In an zo magana jikokinka ma sun zo kana cewa waye? Ina baka ma gani waye, kana cewa waye? Ga idon yana gani amma ya shiga wani matsala. Haka kunnen. Ina tantakwashinka na da da ƙashi da kake taunawa, ina nama da kake juya, babu shi, ka koma dambun nama, irin yadda iyayenmu, kakanninmu na da suke goga goro a jikin wani gwangwani, yana zama kamar dambun nama, sai dai a ɗiba a sa maka dinga tsotsa. Duniya ta gama da kai. In ka bi Allah kai kuma ka gama da duniya. Ka rabu da Allah, duniya ta gama da kai. Ka tsaya ka bi Allah, ka gama kai kuma da duniya. Kwanan ka ya zo ƙarshe, waye kai? Me ake maka? Wani zai shigo ɗakin, yau ka mutu, sai me? Duk kukan da matarka za ta yi maka, wata ran sai ka ji ana mata guda, ta yi aure. Ke ma duk kukan da mijinki zai dan ya rabu da ke, wata ran ana guda ya yi amarya. Ka tsaya ka kyautar tsakaninmu da, mu kyautar tsakaninmu da Allah, ‘yan uwa. Mu yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammadu. Mu yawaita istighfari da salati ga manzon Allah. Kullum bakinka ya zama alkhairi, abinda za ka faɗa alkhairi, abinda za ka faɗa alkhairi. In maganar shari ta zo, babu. In za a faɗi shari, ka toshe kunnenka.
In za a faɗi alkhairi ka matso ka ji don kai koyi. Wannan shine rayuwa mai kyau. Duba rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana jikin Sayyida Aisha matarsa, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa. Ku duba matsayinsa a wajen Allah, ku kalli matsayinsa a wajen Allah, amma yaya matsayin yake? An sa shi a kabari. Kuna zuwa Madina, muna zuwa Madina muna kallon, muna zuwa Madina muna kallon yadda matsayinsa yake. Duk duniya yau so take yi ta je Madina ta yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya kowa so yake yi ya je Madina ya yi sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya gaida annabin. Duk duniya kowa abin da yake buƙata kenan, ya yi sallah raka'a biyu a masallacin Annabi, ya samu sallah raka'a 1000 irin ta garinsu. Ya tsaya a gaban Annabi ya gaida Annabi, ya gaida Sayyidina Abubakar As-Siddiq, ya gaida Sayyidina Umar Al-Faruq, ya yi addu'a. To su kenan 'yan aljanna. Kai baka san inda za ka ba, sai fankama, sai iya jafa'i. In za a ci mutuncin wani, kai za a kirawo. In za a yi ma wani sharri, kai za a kirawo. In za a yi ma wani jafa'i, kai za a kirawo. In za a yi ma wata jafa'i, kai za a kirawo. In za yanzu ba wanda ya tsira jafa'i, ba wanda ya tsira a yi mar. Malami ne kai, baka isa ba, kowane irin jafa'i za a yi ma. Gwamna ne kai, baka isa ba, kowane irin jafa'i za a yi maka. Shugaban ƙasa ne kai, baka isa ba. Mataimakin shugaban ƙasa ne kai, baka isa ba. Minista ne kai, ɗan majalisa ne kai, sanata ne kai, rep ne kai, baka isa ba. Minti ɗaya yanzu wani ya keta ka, sai abin da Allah yi. A yi dariya, a yi tsalle, ana murna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa nan gaba mumini mutumin kirki zai dinga ɓuya a cikin mutane kamar yadda munafikin zamanin Annabi yake ɓuya, baya so a san shi. Saboda mai? Saboda gudun mutunci. Ba wanda ya wuce a keta masa mutunci. Yanzu ta kai yanzu hoto za a ɗauka na babban mutum a haɗa da wata, a ɗau hoto na babban mace a haɗa da wani, a ɗau hoto na wani babban mutum a haɗa da wani, a yi masa ƙarya, a yi masa ƙage, a yi masa sharri, a yi masa jafa'i, ko a yi mata sharri, a yi mata jafa'i. Mutane su kalla suna dariya kuma suna cilla sharri. Wani ya ga mutumin nan, sai ka cilla. Wani ya ga mutuniyar nan, sai ka cilla. Wani ka ji abin da mutumin ya faɗa? A'a, gashi nan zan turo maka. Ka tura salatin Annabi mana, ka tura hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji daɗi. To yau shikenan mun zama masu yaɗa sharri, masu kashe alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa wallahi ko dai ku yi horo da aiki nagari, kuma ku yi hani ga mummunan aiki, ko ku je matsayin da Allah in kun roƙe shi ba zai ansa ba. In kun roƙi gafara, Allah ba zai muku gafara ba. Wallahi ko ku yi horo da aiki nagari a yi, ko ku ja hankalin mutane a daina sharri. In kun ƙi, wallahi Allah za ku ɗaga hannu ku ce Allah mun tuba, ya ce ba zan gafarta muku ba. Allah biya mana buƙata, Allah ya ce ba zan biya ba, ya barka da halinka. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ji kan magabatan mu. Allah ka gyara zuciyar mu. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ka gyara zuciyar mu. Sai mako na gaba in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa.